أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Alhamis, wanda a kowane daidai irin wannan lokaci muna gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. A satin da ya gabata, sanarwar da muka fidda shine 8:30, ina ji ko 7:30, afuwan. To ba daga baya muka yi ta'adilinsa da shawarwari zuwa 8:30, kafin daga nan mu sake duba lokacin in Allah ya yarda. Wannan Alƙur'ani shine littafi wanda yake mu'jiza dawwamamma wadda Allah subhanahu wata'ala ya ba annabin rahama. Dukkanin annabawan da na gabaci annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, mu'jizan su ta kau, amma shi wannan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, mu'jizansa tana nan dawwame, shine ta hanyar Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukan da shi ya zamo tsari na rayuwa na mutanen duniya gaba ɗaya. Kuma littafi ne da ya yi daidai da mutanen da na gabace mu, kuma yake yin daidai da mu, kuma zai yi daidai da al'umman da za su zo. Littafi ne da Allah subhanahu wata'ala ya wa shaida cewa barna ba ta zuwa a gabansa ko bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Shi ne littafin da Allah ya rubuta ma wanzuwa a cikin littafan da ya saukar ma annabawa, ya saukar da shi zuwa ga fiyayyen halitta, zuwa ga fiyayyun al'umma. Wannan Alƙur'ani hujja ne gare ka ga Allah ka tsira ka shiga aljanna, kuma hujja ne ga Allah a kanka ka halaka ka shiga wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul Isra, kuma a satin da ya gabata mun yi karatu a aya na 36, ayar da Allah yake cewa kada ka tsayu akan abin da baka da sanin a kansa. Ma'ana, duk abin da baka da ilimi a kansa, kada ka tsayu a kansa, domin da ji da gani da zuciya, dukkanin wa'annan sun kasance a ran kiyama Allah zai tambayi su ga abin da zuciya ta kudurce, abin da gani ijiya ta mata gani, da kuma abin da ka ji. To dukkanin wa'annan Allah subhanahu wata'ala ranan kiyama zai yi hisabi a kansu. Ta wannan aya na gaba dama, in ba ku manta ba, suna cikin jerin wa'annan ayoyi, suna cikin jerin wasu hukuntai da Allah ya saukar, waɗanda muka dinga karanto su ɗaya bayan ɗaya ga wa'in suke tare da mu, inda Allah subhanahu wata'ala yake ba da hane-hane Wanda daga cikinsa ne muka zo wannan gaba ɗin, kar ka tsayu akan abin da baka da ilimi a kansa. Har yau sai Allah ya ce, wala tamshi fil ardi marhan innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula. Wala tamshi fil ardi marhan, kada ka yi tafiya a bisa ƙasa kana mai takama. Hali irin na takama, shari'a ta ƙi shi, ta haramta shi. Ana son ka zama mai ƙanƙantar da kai, ana son ka zama mai tawade. Ina fata an fahimta. Kada waɗannan ababuwa ƙwara uku ko huɗu su saka ka ka zama mai takama. Daga wayannan abubuwa da ke saka mutum ya zama mai takama akwai mulki, sannan akwai dukiya, sannan akwai ilimi, sannan akwai nasba. Galiban waɗanda ke jiji da kai suna tinƙaho ne da wayannan abubuwa ƙwara nawa? Ƙwara huɗu. Idan ya ji nambobi sun yi yawa, in ya diba alert, ga gane? Yalla ya fara goya zero 10, an wuce lissafin miliyan 100 an kai, sai ya dinga jin yayi nauyi da yawa. Kan ya ankara ya fara takama, saboda yana jin cewa cimma abin da ya fi ƙarfinsa mutuwa ce. Yana ba da fahimta. Ko a mulki ya samu, yana da sarauta ne ko na gargajiya ko wannan ta zamani, an zaɓe shi wani muƙami. Wannan muƙami yana iya sa mutum ya manta, ya kama tamaka, yana gadara. Ko kuwa nasaba yake da ita mai kyau, yana ji yana da wata kyakkyawan nasaba wadda tana iya sa shi ya zama mai takama. Ko kuwa ilimi ya samu, wannan ilimin ya mayar da shi ya dinga jin cewa wani mala'iki mala'iki ne shi, ya dinga takama. Wayannan tarko ƙwara huɗu, yayin uwana, su ne abubuwan da galiban mutum yake faɗawa, mai ke sa mutum ya faɗa takama. To sai kuma mahaukatanmu gayu, shi bai da kodala, ko ba gaba suna yi ko ba sa yi, amma ba dan akwai kuɗi ba, ba dan akwai ilimi ba, ba dan kyakkyawan nasaba ba, ba dan me ba kuma, ba dan mulki ba. Duk wayannan abubuwa guda huɗu, shi irin wannan gayun namu na zamani ba sa ciki. Kawai taklid, koyi yake yi. Wasu irin mawaƙan nan suka mai tasiri a rayuwa, su yake koyon rayuwansu. In sun saka su gwal, ya nemo wani sarƙoƙin shi na arahuna ya rataya, ko dole dai sai ya haukace, dole ya yo ƙasa da wandon sai tsatsaga wando da abin da ya kama da wannan. Ka gan shi yana tafiya kamar kararre, kamar haka da yashi, ko dala bai da. An gane? To sai Allah yake cewa gar ka yi tahiya a doron ƙasa kana mai takama. Dan me? Innaka lan takhriqa al-arda. Dan jiji da kai da takama, ka ji ka kama ƙasa baka aike ta ƙasa. A ce saboda kama ƙasa da kai, in ka taka bajewa take. Zai yi duk girman kanka tana ɗaukan ka. Sannan in kana jin ka kira sama ne, in ji Allah, walan tablughal jibala tula, a tsawo baka kai duwar wasu. Ba duwar wasu ne suka fi komi tsawo ba halittun Allah. Duniyan gaba ɗaya in an ka gwama ta ga wasu halittu, ita ba komai ba ce, ko ba gaba? Amma sai Allah yake cewa mai tamaka ya sani, duk da yake jin takama ba zai iya tsaga ƙasa ba. Dan takama ya taka ƙasa ta baje ba zai yi ba. Kuma duk da daga hancinsa sama aga ba zai iya Cimma duwar watsu a tsawo ba. Idan ka san haka, to me ya dace ka yi? Ka ƙasƙantar da kanka, saboda wasu ababuwa da suka gabata. Allah ya ba mu tarihi don me? Domin ibar, ibar. Idan ka ji ƙarfi kake da shi, kake so ka yi takama saboda kana da ƙarfi, ina Adawa da Samudawa? Suna ina? An musu wa'azi suka ƙi. Annabi zai ce Allah zai halakar da su, suka ce mu ma ashaddu minna quwwa, waye ƙarfin mu ne? Wanda suka gwada ƙarfi da Allah. To kaga in ƙarhe ka ci, ka ɗaga ƙarhe, ka ga nan naka ya taso, nan yayi kwana kwana, an dai danne waɗanda suka bi ka ƙarfi. Ina ba za fahimta. In kuma kana jin cewa dukiya ne kake da su, to kuma ma ka koma tarihin duniya na jiƙaƙƙun attajirai da aka yi a duniya, sun shiga tarihi sun kwanta dama. In mulki ne kake da shi, akwai wanda yake da wani mulki wanda a yau zai yi wahala irinsa, shine Fir'aun Zilafat, wanda yake yanka jarirai, babu ƙungiyan kare haƙƙin ɗan adam mai ce mai dan me. Yau Fir'aun yana ina? Ya tafi. Ina ba ta fahimta. In nasaba ce, cikan nasaba, waye nasaba? Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya bar duniya, bai kuma gwari girman kai ba. Babu wani abu da kake da shi a duniya wanda ba yi ubanka ba a baya. In ilimi ne haka, ni ka samu? Wa ma utaitum min al-ilmi illa qalila. Duk abin da ka samu na ilimi dan kaɗan ne. To sauko da kanka a ƙasa, kai ba kowa ba ne, kai ba kowa ba ne. Ka sauko da kanka ƙasa. A ɗabi'an ilimi yana sa tawabi'u, yana sa kankantar da kai. In ka ga mai ilimi da girman kai, ya kauce ma hanyar ilimi. Ka ɗauki misali kamar icen bishiyan mangwaro, idan ta ɗauki ɗiya, ya take yi? Dukowa take yi. To haka ya kamata ilimi ya saka. Amma in ka ga ana haɗa riga 10 da ƙari da tafiyan takama saboda malanta, rubbama babu abin. Ka san gwangwanin da bai da komi ciki ya himi ya hi kwaramniya, kwaramniya yake da yawa. Ina ba ta ga goma ce ne, in gwangwani bai da komi ciki, kwaramniya yake yi. Amma idan ya natsu ya cika, shiru yake. To haka ilimi yake. Wannan shine adatan ɗabi'an ilimi. Ba wai ka je ilimi ba kawai sai saka girman kai, ka me da kanka wani basarake basarake, wani gwamnati gwamnati, magana da kai sai da protocol da kaza da kaza, ababuwa irin wayannan, ka killace kanka. Wannan shi da yawa yawa wayansu maluma sun fada wannan garari, sun fada wannan hadari. Ba su magana da wanda ba su sani ba, sai sun san kai waye tukun sannan su yi magana da kai. Alhali akwai ne da haƙƙin yalla ya tambaye ka ko yi magana din da kai, kuma dole sai ya san ka ba, ko sai ka san shi kai. Shi ya san ka din, amma ba dole sai kai ka san shi ba din. Ina ba ta fahimta. To wannan aya, ya jama'a, tana gwada muna mutum ya sassauto da kansa, hususan idan ɗan adam ya halicci, ya kalli ya aka halicce shi. Allah yake cewa falyanzur lil insani mimma khuliqa. Dan adam yayi dubi da me muka halicce shi. An halicci ɗan adam ne da digon mani walakantacce, wanda ƙarshensa zai koma mushe, zai mutu a turbuɗe shi. Kuma wani abin shawa, yadda muke zuwa duniya haka muke komawa lahira, da waɗansu ababuwa masu yin akasi kaɗan. Misali, wanda duk zai zo duniya yakan zuwa bai da ko zobe. Ko akwai wanda ya riko jikan kuɗi daga lahira, daga cikin ciki da aka haifo shi? Akwai? Haka za ka zakkowanka baka da komai a duniya, ba riga da wando ba, kaciya ma baka da. Sai ka rayu ka tara komi kuma a me a duniya, ka samu kai ƙarfi na jiki, ka samu lafiya, ka samu nasaba, ka samu Kuɗi, ka samu mulki, ka samu ilimi, to kuma ana nan sai ka mutu. To ranar da ka mutu ɗin nan, iliminka zai tafi da kaya, za ka biya da ilimin? Dukiya ba, gidajen da ka gina, shi kenan. Wancan ranar da aka haife ka ana mi murna, ana dariya, amma wannan ranar ta komawa kuma ana mi, ana kuka. Amma yadda ka zo duniya haka za ka bar duniya. Bambanci shine da ka zo duniya baka zo da zunubi ba, amma yana yiwa la samaha Allah ka bar duniya da zunubi. Kun gane hadarin? Hadarin ke na barin duniya ba zauwan ba, in an ƙare mission ɗin, wurin komawa yana iya yiwa ka zo ba bashi, amma ka koma da mi? Allah kar ka samu koma da bashi. Kun gane? Shine hadarin rayuwa. To idan na san cewa ƙarshe da ƙabarin sarki, da ƙabarin dogarin sarki, da ƙabarin talaka, da ƙabarin mai kuɗi, da ƙabarin mai mulki suna da bambanci ne? Rigan da za su bar duniya kala ɗaya ne ko ba kala ɗaya ba ne? Inda za a haƙa a turbuɗe su wuri ɗaya ne ko ba wuri ɗaya ba ne? Kalan ƙabarin guda ne ko ba guda ba ne? Ka gwada min wanda aka gina ma makeken gida a nan garin ku dan a turbuɗe shi a ciki. A ba zan ce duk duniya ba, kalmar mahaukata ce, ba ni amfani da ita. Ana samun waɗanda aka yi amma bai amfanin su. Ai ga fir'aunonin Masar, ana turbuɗe su da zinari da duk wani abun dukiya, ana turbuɗe shi da su a cikin gida ginanne a ƙarƙashin ƙasa. Za a musu gidan ƙasa da gada da komai daga sanin rayuwa, saboda suna itikadin rayuwar gaba za a tashi. Gas sarki ya tashi matsiyaci. Su ne jikokinsu yau ka tonewa, ana tonokewa. Ina fata kun fahimce ni. Kaga baka ci a duk duniya ga sunan, ka tafi irin ƙasashen arna, za ga ana kashe kuɗaɗe masu yawa ga gawa, kan akwatinta, kan bikinta, a wani ma har da wa'insu zinariyoyin shi ake turbuɗe shi da shi. Ba ƙarya ba ne, yana yiwuwa. Amma ɗauko ɗabi'a irin wannan tamu na tunani irin namu na addini wanda muke rayuwa, me bambancin gawan matsiyaci da ta mai mulki? Akwai bambanci? In ka je makabarta, kabarin wanda yake mai mulki da wanda bai mallaki ko akuya ba a rayuwarsa, ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Me naka na takama? Makomanka a ƙasa ne. Ba ci wannan mai mulki ne, a nemo asalin ambur, a nemo zafarani, a nemo kaza da kaza, a turbuɗe shi a ciki. Zai yi ƙasan nan dai da aka halicce ku a ciki za a maida ku. Kai mai mulki ne, kai mai ƙarfi ne, kai mai dukiya ne, kai mai ilimi ne, kai baka da komai ne, duk ɗaya a makabarta za ka gan ku jere. Yadda ka zo ba takalma, malam, haka za ka koma ba takalma. Ko akwai, ko za ka zo da takalma ne? Akwai wanda aka haifa da takalma? Akwai tashabuh tsakanin zuwan mu da koma mu ko babu kamanceceniya? Akwai kamanceceniya, illa sanda mun ka zo, mun zo ne muna free. Wurin hitan nan ne dangerous yake. Yana iya yiwa ka fita da mi kankaranka. Dan Bahaushe ya ce duk wanda ya je lahira me da kankara ne ya zo. To yana iya yiwa a nan ka ɗama kankara, bale ma bal ma na ice, ko da kaka zuwa kai ɗan wuta ne, la sama Allah. Kuma yana iya yiwa ya zama kai zama mai arziki, domin ita duniya kaman kasuwa ce, wa'yansu sun ci riba, wa'yansu sun yi asara. Shine a cikin Suratul Luqman, da Luqmanul Hakim yana ma ɗansa huɗuba, ya ce ma ɗansa: "Wala tamshi fil ardi marha." Na'am, ya ce ma ɗansa: "Waqsud fi mashika", ka taƙaita a cikin tahiyanka, ka zama mai tafiya ba irin ta masu girman kai ba, ba irin ta masu taƙama ba.
Waghdud min sautika, ka sassata sautinka, bari ɗaga ƙara kana gwadin kai kai ne, kana ƙaraji a unguwa, kana gwada kai ka isa. Inna ankara al-aswati la sautul khamir. In ƙara ce abin burgewa, ya ce ma ɗansa, ka san cewa mafi munin sauti sautin jakuna? Sautin jaki shine mafi muni, ko ba gaba ne? In yanzu ya ƙara nan sai kowa ya ji, ko ba ka so sai ka ji. Amma sautin yana da daɗi? To me abin burgewa ka zama kana mai ɗaga sauti don takama kai kai ne? Haka ya koyar da ɗansa wannan ladubba, ya ce masa ka taƙaita a cikin tahiyanka, ka yi ƙasa da sautinka, domin duka wayannan ababuwa ne na wayanda ke nuna girman kai, kuma hali irin na mutakabbirai waɗanda suke masu girman kai, waɗanda ke nuna na wucewa ne. Daga misalin da maluma suka bada na abin da ya shafi hudura ɗin girman kai, maluma sun bada misali, suka ce misali a lokacin da wani ya hau tsani, an gane? A lokacin da wani ya hau tsani, dutse babba, kun taba hawa ko? To in ka hau dutse can ƙololuwa, in ka kallo mutane ya kake ganin su? Amma kuma daga su ƙanana ne waƙe ba ƙanana ba ne. To kai lokacin da aka kallo ka a can sama, ya suke ganin ka? To duk lokacin da ka zama mai ɗabi'an ka girman kai da rena mutane, sai da kake ganin kowa walakance, haka kuma kowa ke ganin ka mai walakance. Ya kake kallon su? Ba kana ji ka hau sama ba, ka leko a ƙas ka gansu ‘yan ƙanƙani, su ma haka za su ɗaga kai su ganka ba kowa kake ba. Kwata-kwata in akwai hankali bai kamata ɗan adam ya girman kai ba, domin kasawa da yawa da Allah ya wa ɗan adam wadda take sa wannan kasawan bai dace na da na tunani ba ya zama mai girman kai. Wata rana sarki Ma'amu Haruna al-Rashid yana zaune, wani jibgegen kujen nan ya dinga zuwa yana yawo gaban huskan sai ya buga shi nan, ga sarauta ga dukiya ga mulki, kuje ya takura mai. Sai ya ce wa imam, wai me yasa Allah ya halicci kuda ne? Ya ce li yazilla bi hal jababira. Ka san su waye ma hadirul jawab ne, maganan su halarci take, ansa kusa ne. Ya ce wai me yasa Allah ya kuda ne? Ya ce dan Allah ya kaskantar da masu girman kai. Ina ba za bayyana. Allah yana kaskantar da masu girman kai da hanyoyi daban-daban da yawa. Jiya da kai gadara ka gwada kai kai ne, aje zuwa ci abinci ana jimawa toilet kai duk tsiyanka. Haka Allah ya yi ƙasa da ƙimanka dan kar ka zan mai girman kai. Amma haka ɗan adam ke mantawa sai ya fita ƙafa, ko da kake ankara ya koma mai girman kai. Wani da ya ɗan kama ‘yan kwabbai, in kuka haɗa hannu sai yana da clean, sai ya wanke hannuwan shi. Daga sai ya sa clean ya tsarkake hannu ne, na sai daga tsaye ka tabi shi. To wani idan ya samu dama yakan shanya garinsa ne, ina ba za fahimta. Da zo da wayannan halaye ne waɗanda Allah yana ƙyace masu wannan hali, bai hali irin na girman kai, irin na ɗagawa, ka dinga jin cewa kai wani tsiya ne. To daga cikin koyarwa ko abin da Allah ya hane mu shine Allah ya hane mu kada mu zama masu tafiya muna masu alfahari da takama, domin ba za mu iya tsage ƙasa ba duk da muke jin kanmu mun girku akan ƙasa, kuma a cirawa duk da muke jin mun ɗaga ba za mu kai duwar watsu tsaunuka tsawo ba, in ji Allah. Saboda haka abin da ya fi gare ka, ka zamo mai ƙanƙantar da kanka, Ka zama daga cikin bayun Allah waɗanda Allah yake cewa wa ibadur rahmanul lazina yamshuna alal ardi hauna. Allah ya ce bayu na Allah mai rahama su ne waɗannan waɗanda suke tafiya a bisa doron ƙasa sannu-sannu, ba sa yin alfahari, suna yin tafiya a cikin tsanaki. Shine Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, a lokacin da Hammam ya tsayu gaban Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, ya ce ma Imamu Ali: "Sifnil muttaqin, ya Ali, siffanta mini masu takwa." Sai Ali alaihi salam ya mai magana kaɗan, jumlance ya bashi, sai nemi ƙarin bayani. Jama'a, da Imam ya baje mai siffan wayanda suke muttaƙai, wallahi da ya ajiyan zuciya na ya mutu. Sai Imam ya ce haka wa'azi ke aikata ma ahalinta. Nan ne wani munafuki ya zabura ya ce, "Ya Imam, to me yasa kai baka mutu ba, kai mai wa'azin?" Akwai ansa? Akwai ansa? Akwai ansa mana. Ai shi wannan ya ɗauki caji ne abin da ya fi ƙarfinsa. Faɗi na imanin abin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ke gani ya rayu, mu in mun ga guda za mu mutu. Inda zai bi, kai in ka bi za ka ƙone, haske zai ƙone ka, ba ɗai ba ne. Shi amma mu bai da ƙabiliya ɗin ɗaukan wannan cajin ne, ko ba gane ba? Amma Imamu alaihi salam shine wanda ke cewa law kushifa liyal ghita ma ziltu yaqina, da za a kuraye min hijabi ba zan ƙara yaƙini saman wannan ba. Ban sani ba ko kun gane me yake nufi. Abin da yake nufi, inda za a kuraye hijabi, ya ga wuta yadda nake ganin ka ko kake gani na, ya ga aljanna yadda kake ganin ta ko ni nake ganin ka, ka gane? Ya ga mala'iku, ya ga komai da komai da wasu abubuwa da suke rufaffu, ya ce ba zai ƙara yaƙini sama wanda yake da shi ba yanzu. Kai kuwa yana ganin ko aljani ɗaya hito ma kana ƙara yaƙini. Haka ne ko ba haka ba ne? Abubuwa da yawa kaɗan ne abu za a gani sai ka gane lalle da ai baka da ma yaƙini, yanzu ka ƙara yarda Allah Allah ne, ko ba haka ba ne? To haka Imamu Ali yake cewa da an kuraye min hijabi ba zan ƙara yaƙini ba. To shine a cikin wannan wa'azin da ya ma Hammamu da ya kasa ɗauka ya mutu, ya ce wa mashiyuhum tawaddu. Su bayin Allah masu taƙwa tafiyansu ƙanƙantar da kai ne. Za ka gansu a natse, ba tahiya ana duba kafaɗu ba, kana jin kai kai ne, an ɗaga kafaɗu haka an bankare, kaga mutum har ya tankware saboda bala'in kuri. Wani ce wai ilimi na yi, wai har ya, a'a, wai haka lankwashe, wai duk ilimi ya bankare ka. Jama'a. Duk inda irin wannan halin ya yi muni bai yi wurin mai ilimi ba. Ilimin ma ce na addini ka yi, a ce a karanci addini, a karanci ilimin addini ya haifan da girman kai, to a nan ne maganan yake akwai alajabi. In mai sarauta ya yi abinsa shi kenan, ina gane kun fahimce ni. In mai dukiya ya yi abu sai mu ce mai eh, suna da alaƙa da wurin. In wanda yalla yana jin nasaba ne ya yi abinsa don nasaba da ƴan garan da irkirinsa, yana takama da jininsa ya yi abinsa, shikenan. Nan muna iya ganin cewa ya bi hanyar ɓatan ne dama. Amma a yi ilimin addini ya haifar da girman kai, akwai alajabi. Ilimi ba ya sa girman kai. In ka ga hakan ya faru, babu ilimin ne. To haka Imamu Ali ya faɗa mai wannan tafiya, ya faɗa mai wa'annan bayan Allah na gargaro, ya ce wa mashayuhum tawaddu, tafiyansu kankantan da kai ne, ba sa da girman kai. Sai Allah ya ce kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Duk wayannan ababuwan da muka zana a baya, wayanda Allah ya faɗa a baya, da'ar iyaye da sauransu, duk mun biyo akan su in ba ku manta ba.
To duk abin da Allah ya yi hani, wanda muka faɗa wannan, Allah ya faɗa wannan aya ce dukkanin wannan ya ce kana sayyi'uhu inda rabbika makruha, muninsa ya zamo gun mai renonka abin kyama ne. Halaye ne mazmumai waɗanda ba a buƙatan bawa ya sifantu da su. Mu yi ƙoƙari mu fita daga girman kai. Ka dinga ƙoƙari kana aikata wani aikin da zai rage maka girman kai. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana zama akan ƙasa, yana cin abinci tare da bayu, yana hawan doki. To da ka fara jin cewa baka iya hawan babur ko bana iya hawan keke, to an fara samun matsala. Ko ai bana iya tafiya a ƙafa, yana jin girmansa ya wuce haka, to an fara samun matsala. Girmanka ya yi me? Ya fara lallabo ka. Da ka fara jin cewa wayannan ɗalibai na ne, a hiddo min nawa daban, a hidda musu nasu daban, an samu matsala. Hali ne irin na sarakai, girman kai ba ayyukan irin masu ilimi ba ne. Da aka yi ƙoƙari ka dinga rage ma kanka girman kai. Wala Allah in ka kai musta wanda ka wuce a yi kai ƙwadago, in ka iske ana masallaci ka tsaya ka ɗaukar bulo, ka tuna baya kuma ka rage ma kanka girman kai da wannan. Ina ba zan fahimce ni. To sai Allah yake cewa zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma wala taj'al ma'a Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Zalika, wancanan kawai nan jerin hane-hane na hukuntai da Allah ya jero a wannan aya, mimma auha ilaika rabbuka, suna daga abin da mai renonka ya yi wahayinsu zuwa gare ka. Allah ya yi wahayinsu ne min alhikima, na daga hikima. Duk wayannan hikimomi ne da Allah ya sanar da annabinsa ya koya muna wayannan hikimomi, domin addini a komi bai bar mu ba. Ina ba da bayyance ni. A cikin kowane irin abu, to addini ya taka rawa, ya yi bayanin yadda za mu rayu, yadda za mu ɗauki wannan abin, bai ƙyale mu ba kara zube. Don haka hatta da suluk ɗin rayuwarmu sai da addini ya koya muna. Ya za ka ci abinci, ya za ka yi bacci, duka addini bai yi shiru akan wayannan abubuwa ba. Ya ya kamata in za ka yi tafiya ka yi tafiya, duk addini bai yi shiru akan wayannan abubuwa ba. Da haka sai Allah ya kiraye su hikima. Wanda bai da addini bai da waɗanga abubuwa, ko yana da su? Baya da su. Wala taj'al ma'a Allah, sannan Allah ce kada ka sanya tare da Allah ilahan, wani abin bauta, akhar, daban, wanda ba Allah ba. Kada ka yi ma Allah matari. Daga jerin abubuwan da Allah ya hana, Allah ya hana a masa matari. Ana bauta ma Allah shi kaɗai ne, wahdahu la sharika lahu. Da haka kar ka haɗa wani abin bauta da Allah, wani abu daban. Fatulqa fi jahannama, hakan ya sa a jefa ka a wutan jahannama, maluman, kana abin zargi saboda ka bauta ma wani Allah ba Allah ba, madhuran, kana abin nisantawa daga rahamar Allah, ko kana abin korewa daga rahamar Allah. Izan bauta ma wani Allah, ya jama'a, yana sababa me? Shiga jahannama. Yana sa mutum ya ƙono a cikin wutan jahannama a lokacin da ya bauta ma wani Allah ba Allah ba. Sai Allah subhanahu wata'ala yake magana ga waɗanda ke sifanta, ke riƙon wani abin bauta ba Allah ba, sannan kuma su dangana waɗannan ababen bauta da cewa ‘ya'yan Allah ne, kuma waɗannan abin bautan da ‘ya'ya ga Allah wanda suka siffantawa da ‘ya'yan Allah mata ne a gunsu. Sai Allah ya ce, afa asfakum rabbukum bil banin wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Shin yanzu Kuna ganin adalci ne, insafi ne wannan? Allah ya zaɓe ku da ‘ya'ya maza, ku kuna da ‘ya'ya maza, shi Allah ya riƙe ‘ya'ya mata? Ba don ‘ya'ya matan ba su da ƙima ba, ba su da ƙadari. A'a, gudana akan ra'ayinsu, su ba sa son me? ‘Ya'ya mata. Allah ya faɗa muna: iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhu musawwad. In aka ma ɗayansu bushara da an haifa mai ɗiya mace, huskansa za ta zamowa kwantsame, baya jin daɗi. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih. Zai dinga ɓoye wa mutane don munin abin aka bai bushara. Sun kai gaya a wajen ƙin ‘ya'ya mata, amma kuma da za su dangana ma Allah ‘ya'ya, sai suka zaɓa mai me? Mata. To me yasa dai su bashi me? Irin abin da suke so ga kawukansu, su ce maza ne. Ina fata bayyana. Ba dan Allah yana kyaman me? Matan ba ne, a'a, gudana bisa ga al'adansu na kyama ga mata. Sai Allah ya ce: afa asfakum rabbukum bil banin? Yanzu shin mai renonku yanzu ya zaɓe ku ku da ‘ya'ya maza? Wattakhadha min al mala'ikati inatha. Shi kuma Allah ya riƙi daga mala'iku, ya riƙi ‘ya'ya kuma mata. Innakum, lalle ku ɗinnan, lataquluna qawlan azima, kuna faɗin wata magana mai girma, domin duk abin da ake siffanta Allah ko duk wata maganan da ke siffanta Allah da ɗa, to wannan magana babba ce a gurin Allah, domin babu zalunci irin ka yi wa Allah matari, babu zalunci irin yi wa Allah, ka gwama ma Allah ɗa ko ka siffanta Allah da ɗa. To sai Allah ya ce lalle ko kuna faɗan magana wadda take magana ce mai girma. Itiƙadi da samuwan ɗa ga Allah ana itibarinsa ihana ce mai girma ga mahdar ɗin Ƙudus na Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa ɗan adam yake son ɗa? Me yasa ɗan adam yake damuwa in bai da ɗa? Me dalili? Ɗan adam ya yarda kasashe ne, yana da iya inda zai tuƙe, yana da inda zai tuƙe. Idan yana zuwa kasuwa, akwai lokacin da ba zai iya zuwa kasuwa ba. Idan yana iya zuwa gona, akwai lokacin da ba zai iya zuwa gona ba. Idan yana da lokacin da yake iya zabura ya ma kansa wasu al'amura, zai kai inda zai zamowa ya lizimci shimfiɗansa, ba abin da ya iya yi. Ko ba rashin lafiya, tsufan wani nau'in rashin lafiya ne, ya gajiyan da shi. Sannan ya yarda akwai ran da ba shi. To yana neman wanda zai gaje shi da mai agaza masa halin kasawansa. Sanda ya kasa zuwa kasuwa, yana da wanda zai je kasuwa. Sanda ya kasa zuwa gona, yana da wanda zai zo gona. Idan mai mulki ne yana so a gade shi, in ya tara dukiya, zuciyan shi zai mai daɗi ya ji ɗansa ya gadi wannan dukiya. In ma me yake da shi, yana so a ce ɗanai ne magajinsa. To Allah yana gazawa? To me zai yi da ɗa? Ina fata an fahimce ni. Da haka Allah bai riƙi ɗa ba don ƙasƙanta. Mu mun riƙi ‘ya'ya ne don me? Don ƙasƙantan da muke yi. Muna koma ma arzalul umr. Akwai inda ba ma iyawa, muke buƙatan ɗa ya ci gaba da wannan tafiyar kamin ta Allah ta yi. Shi kenan, shi ma daga nan yana buƙatar nashi ɗa wanda bayan ya gaza shi ma. Haka ne rayuwa ke tafiya. Kenan wannan ya nuna ihana ne, magana ne mai girma, siffanta ko itiƙadi da samuwan ɗa a hadaran Allah, a hadaran tsarki na Allah, domin Allah na ɗai ba jiki ba ne. In aka ce wane yana da ɗa, hanyar samun ɗa shine me? Aure. Shi ko Allah yake cewa lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A wani aya Allah yana cewa Ba ya da mata sahibatan wala walada. Allah bai riƙi mata ba, kuma Allah bai riƙi ɗa ba. Wayannan abubuwa ƙwara biyu, ka wanke wannan, wanke shi a an gane? Domin wayannan halaye ne ko ayyuka ne na siffofi na wayanda suke da jiki. Allah bai da jiki. Wala yahtaju fi baqaihi ila nasal. Allah bai da buƙatar san wanzuwa tai ya zama wanzuwar shi ta tsatso ne. Mu dukan mu nan wanzuwar mu ta hanyar mene za mu wanzu? Ta hanyar tsatso, ko ba gaba ne? In ba ka da tsatso kan mutu, shikenan labarin ka ya wuce. Amma in ka bar ɗa, ɗanka ya bar jika, ambatonka yana nan. To shi Allah yana buƙatan wanzuwan shi da yake cewa hayyun baƙi, yana da buƙatan ya zama baƙin ne da nasal, tsatso. Ba haka ba ne? Saboda wannan magana da suke yi magana ce mai girma, kuma mai da suna ƙetarewan iyaka ne a hadaran Allah subhanahu wata'ala. Wayannan mutane ga abin da suke faɗa, to tabbas sun shishigi, kuma ba su yi wa Allah subhanahu wata'ala adalci ba, bal ba su yi wa kawukansu adalci ba a lokacin da suka za'ama wa cewa Allah subhanahu wata'ala yana da ‘'ya'ya, amma wai ‘'ya'yan da Allah ke da su mata ne, alhali su ba sa son ‘'ya'ya matan. Alhamdulillah. Na'am. Sai Allah yake ba mu labarin wayanda suka rayu tare da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Allah ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa nufura. Wa laqad, wallahi lalle ne inji Allah subhanahu wataala, sarrafna fi hadha alqur'an, mun jujjuya wa'azi da misalai da gargaɗi da bushara, komi mun yi, liyazakaru, dan su wa'astu su tuna. Amma wa ma yaziduhum illa nufura, ba abin da yake ƙara musu illa gujewa gaskiya, gudun gaskiya. An ga duk tasarif ɗin da muka yi na ayoyi da wa'azi da hikima bai ƙara ma wa'annan kafiran komi ba illa gudun gaskiya. Allah subhanahu wata'ala a usulubi ɗinsa na da ya yi aiki da shi a cikin Alƙur'ani, ya izo annabi yana mai bushara da mi da kuma gargaɗi. Na ɗai, an baka labarin ni'iman aljanna a Alƙur'ani, a ja hankalinka ta ina? Ta ɓangaren. An baka labarin narkon azaban Allah da tsananinsa abin a cikin Alƙur'ani, don a ankaran da kai ka guji mi azaban Allah. An buga misalai a cikin Alƙur'ani, an zo da wa'azi a cikin Alƙur'ani, an zo da tarihi a cikin Alƙur'ani, an zo da ƙissoshi a cikin Alƙur'ani, an yabi wata al'umma a Alƙur'ani, an zargi wata al'umma a Alƙur'ani. Haka ne ko ba gaba ne? To duk wannan shine abin da Allah ke cewa wala qad sarrafna fi hadzal qur'an, lalle mun jujjuya izo saƙonni na fuskoki daban-daban a wannan Alƙur'ani li zakaru, dan mutane su wasu. Wa ma yaziduhum illa nufura, amma hakan bai ƙara musu komai ba face bijirewa Allah, fanɗare ma Allah. Sun dage akan Allah yana da ɗa, sun dage akan yi ma Allah matari. Allah ya yi magana da hankalinsu. Allah ya ce wa annabinsa, qul law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Ka faɗa musu ya annabin rahama, ka gaya musu ya mai karatu ko mai sauraren karatu, Qul, faɗa musu, law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun, inda a ƙaddara tare da Allah akwai wasu alloli kamar yadda suke faɗa, ba Allah guda ba ne, tare da Allah ya zama akwai wasu alloli kama yaqulun, kamar yadda suke faɗa, idan kenan labtaghau ila dhil arshi sabila, da sun nemi wata hanya zuwa ga Allah mai al'arshi. An gane ko ba gane ba? Duniyan mu a yau muna da rana ɗaya da babu yaƙi. Me yasa? Me yasa yaƙi ya zama tawayan rayuwar ɗan adam? Ku bani ansa, me yasa? Ba ansa? Wannan sarki ne yana mulki a nan, sai ya hangi ga wani sarki can na mulki inda ke da ƙorama da wurin noma, yana da wani jeji mai bishiyoyi masu ‘ya'yan itatuwa, shi yana a sahara. Sai ya ce mi wancan wurin mai tsatse, mai ruwa, mai wurin kiwo, mai ‘ya'yan itatuwan marmari ya kamata ya zan ƙarƙashin mi mulki ne. Sai a yi mi, sai ya shirya runduna ya tunkari wurin. Wancan shi sai ce mi ba ni yarda, sai a shata mi daga. To inda akwai wasu alloli ba Allah guda ba ne, da yadda ake yaƙi a sarakai da masu mulki a duniya, da wai alloli nan na yaƙi. Kun gane ko ba gane ba? Don me? Neman sai ɗara da cika. Ai wani sarki son yake yi kawai ya fara da daula ta yi wadda gare ce ta mai kaɗan, da haka zai shirya rundunar yaƙi ne ya dinga mamaye sauran sarakan da a gehe ne, mulkin su ya zama nashi, ƙasarsu ta zama tashi, shi ke mulka. To inda law kana ma'ahu alihatun kama yaqulun, da a ƙaddara tare da Allah akwai alloli kamar yadda suke faɗa, idan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Kenan ko wa'annan allolin wa'inda ke tare da Allah da su ma sun nemi wata hanya ta mamaya zuwa ga Allah, wani zai so ya yi ƙada'i akan ɗaya ya haɗe da mulkin shi. Nafsu shi abin da ke faruwa a doron ƙasa. Amma dalilin babu Allah, ba wani Allah tare da Allah, shine mai zamowan ma'amura, zamowan halittu, zamowan sama da ƙasa zaune daram, rigima sai ta abokan, sai ta halittu, a gane abin halitta, amma babu hitina ta me mahalittu. Kenan mahalicin nan guda ne. Aƙalla aƙalla a ce wani Allah ya yi aljannu, wani Allah ya yi ɗan adam, sai aljannun wanga Allah suka mamaye mutanen wanga Allah, akwai rigima ko babu? Zai yadda ko a kawai al'umman wannan Allah suka yi shuka ta yi kyau, sai wani Allah ya ambaliya, akwai rigima ko babu? Jama'a kun bayyana rashin samun haka ya nuna Allah ƙwara ɗaya ne. Nan Allah yana magana da menene? Da hankali. Allah yana magana ne da hankali. Allah guda ne. Inda a duniya gaba ɗaya za a samu mai mulki ɗai tak, za a yaƙi? Eh? Dan me ba yaƙi? To shi ko wanda ka sai ya hau kujera fa. Babu ɗan tawaye. Dan me? Saboda tamkanka ne.
Yana ga ɗai yake da kai, yalla ma yana da abin da baka da. Da kai ga mulkin na ya fi dacewa da shi. Jama'a, kun gane? Saboda haka Allah bai da tamka, bai da matari. Nan Allah yana magana da me? Da kwakwalensu. Subhanahu, ɗarki ya tabbatar ma Allah, amma ya ƙulun, daga abin da suke faɗa. An ga subhanahu wa ta'ala amma ya ƙulun uluwan kabira. Ɗarki ya tabbatar ma Allah wa ta'ala, afwan, subhanahu wa ta'ala amma ya ƙuluna uluwan kabira. Ɗarki ya tabbatar ma Allah, kuma Allah ya ɗaukaka daga abin da suke faɗa, Allah yana da ‘'ya'ya ko yana da matari. Allah ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma daga abin da suke faɗa. Allah bai san ma yana da matari ba a sama ko ƙasa ko a ruwa ko a sarari. Abin da Allah bai sani shine matari, baya da shi. Ina ba da bayyanta. Ana Allah yana magana da mai hankulansu. Daga cikan mulkinsa, tusabbihu lahu samawati wal ardu, tusabbihu lahu samawati sab'a wal ardu wa man fihinna, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Tusabbihu lahu samawati as-sab'a, sammai ƙwara bakwai, jama'a, suna yi wa Allah tasbihi. A hikimansa ya halicci sammai ne ƙwara bakwai. To wayannan samman ƙwara bakwai suna yi wa Allah subhanahu wata'ala tasbihi. Wa man fihinna, da abin da ke cikin sammai ƙwara bakwai duk suna yi wa Allah mai tasbihi. Ba su ɗaya ba, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abu, inji Allah, babu wani abu wanda ka sani da wanda baka sani ba, wanda kake gani da wanda baka gani, face wannan abin yana tasbihi da gode ma Allah, yana subhanallahi walhamdulillah, walakin la tabqahuna tasbihahum, sai dai ku ne ba kwa gane tasbihinsu. Innahu kana haliman gafura, lalle Allah bai gushe ba, mai haƙuri ne mai gafara. Kun gane wannan ayan me yake magana? Yana magana akan cikan mulkin Allah. Cikan mulkin Allah ya kai babu wani abu a doron ƙasa da sama wanda bai mai tasbihi. Amma mu ne ba ma gane wannan tasbihin. Don haka duk wani dabba da ka sani a doron ƙasa tana yi wa Allah tasbihi. Dutse da bishiyoyi, duwar watsu da bishiyoyi suna yi wa Allah tasbihi. Wa in min shay'in, Allah ya ce babu wani abu, wa in min shay, ba wani abu, wannan abin ko me wanda a shay. An san shay'u wai? In an ce shay'u, me shay'u? Me shay'u? Abu.
Ba wani abu.
La, abu bi ma'ana abu, me shi?
Me ake nufi?
Bal in an ce abu, jama'a, wannan menene? Wannan menene? To har akai abin da kai yalla wani hilkaki ne gutsurarre ya shi a ƙas, haka ne? Menene wannan? To yana ma Allah tasbih. Yanzu kun gane? Yalla kana iya zuwa ka taran akan teburinka yayi mi ƙura, ƙura mi ce tana ma Allah tasbih. Wa hallu ma jara, ka ƙiyasta wannan, anya wannan mulki akwai irinsa? Anya wannan mai mulkin bai kai mai mulki ba?
Wanda yake da haimana da sulɗa akan duk wani abu. Basaraken kan ya fito ya yi hawan sallansa, ya ɗebo tawagansa, sai hadari ya taso, yana ce ma hadari dakanta. Hadari zai bi umarninsa? Eh, ya wuka ce ko? Ana saman mulkin sanan ko ba a sama? Yana iya taran da dutse ya gitta ma hanya ya ce kauce, zai yiwu? To amma shi mulkin Allah, duk waɗannan abubuwa hidimta wa Allah suke yi, bauta ma Allah suke yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih, illa yusabbihu bihamdihi. Babu wani abace wannan abin yana tasbihi da godewa Allah. Daidai da tufafin da yake sarkahe a jikinku, a jikinmu ya jama'a, suna bautawa Allah. Akwai riwayan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali yake cewa matansa, ɗayan matansa, ina ji Aisha, ya ce ta wanke wayannan tufafi sun yi datti. Ya ce mata, baki san cewa idan tufafi suka yi datti ba sukan bar tasbihin Allah? Duk wani tsuntsu da ke doron ƙasan Allah da wani dabba, to yana yi wa Allah tasbihi ne. Ina kawai lokaci yayi ko? Za mu ɗan yi bayanin ta kaɗan sati mai zuwa akan wannan tasbihi da insha Allah mu wasala karatun mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Muhammad wa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Bam sani ba, akwai tambaya? Ina ji ba tambaya ko? Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.